Da haka Qur'ani ya tabbatar da akwai ceto, amma da sharadi. Sharadin shine dole ne kan kai ceton sai Allah ya maka izini. To yanzu idan wani ya zo a duniya ya ce maka yi abin da ka ga dama zan cece ka, tambayar da za ka yi masa, Allah ne ya maka izini? In Allah ne ya maka izini, ina nassin? Ina inda Qur'ani ya ce wane zai cece ni? Ina inda sunna ta ce wane zai yi ceto? Mu kula da wannan da kyau. Shi yasa ba za ka taɓa ganin Ahlus sunna suna rawar kafa a babin ceto ba. Kaji an ce ga wani malami da cikin malaman Ahlus sunna ya ce zai ceci almajiransa, ba za ka taɓa jin wannan ba. Na Allah sai yake. Sai ga wanda Allah ya yi wa izini. Daka ba magana shehuntaka bace ba. Bale ka ce duk wanda ya zama shehu zai yi ceto, ba wannan ba ne. Akwai mutanen da za su yi ceto ba ma shehunai ba ne. Ba ma malamai ba ne. Amma dai muminai ne salihan bayi. Domin ba sharadi ba ne sai ka zama malami kake zama mumini. Ba sharadi ba ne dukkanin malami ya zama salihin bawa. Akan samu salihin bawa kuma ba malami ba. To da haka ka'ida dai shine ba za a yi ceto ba sai da izinin Allah. A wata ayar ma ya ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah ya ce wa kam min malakin, da yawa mala'iku, fis samawati a sama, la tughni shafa'atuhum shay'an, ceton su ba zai tsina da komai ba. Mala'iku fa, Allah ya ce illa min ba'di an ya'zana Allah, sai bayan Allah ya ba da izini, liman yasha'u, ga wanda ya so ya ceto, wa yarda, da kuma wanda ya yadda a ceta. Kaga ita wannan ayat ta ma ƙara sharadi ɗaya. Bayan Allah ya yi wa mai ceto izini, kuma sai ya yadda a ceto za a ceto. Yanzu mu ɗauka kawai Allah zai ce da kai, Malam Tanko, je ka yi ceto. Ba fa ana nufin je ka ɗauko wanda ka ga dama ba, a'a, je ka ɗauko wane da wane da wane, ta yi wane da wane nan baka san su ba, baka san su ba, baka taɓa ganin su ba, ba ku yi zamani ɗaya ba. Wannan duk zai daɗa fito maka da cewa abin da da yawa daga cikin sufaye suke gaya wa mutanensu na bacin ceto, wallahi ruɗin ƙwaƙwalwa ne. Har cawa suke yi Shehu Tijjani ya yi izini ga dukkan almajiransa, wai annabi ya masa izini duk almajiransa zai cece su ya kai su aljanna. Duk almajiran Shehu Tijjani, duk almajiransa zai cece su. To abin tambayar, a ina annabin ya masa izinin? Ina ayar? Ina hadisin? Kuma in ma shi an masa izini, to kai ɗin a ina aka yarda kai ɗin a cece ka? Tunda ayar ta ce illa min ba'di ay ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda, sai wanda aka yi wa izini shi kuma ya ceto wanda aka yarda. Da aka ita shi ceto a lahira ba sanayya bace, ba wai ka san wane ba ne, abokinka ne, almajirinka ne, kun yi rayuwa zamani ɗaya, ba wannan ba ne. In Allah ya so sai ce je ka ka ceto mutumin da baku taɓa zamani da shi ba, ba ɗan ƙabilarka ba ne, ba yaranka ba ne, bai san ka ba, baka san shi ba. Amma lokacin da zaka cece shi, in an baka ceton, sai a gaya maka sunansa kuma a gaya maka inda yake, je ka ɗauko shi. Ina fata an gane. To mu lura da wannan. Wannan shine aqidar Ahlus sunna wal jamaa. Mun yadda da ceto bisa ga ka'idojin da Qur'ani ya faɗa na ceton da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Ƴan ƙalaƙato masu cewa ba su yadda da komai ba sai Qur'ani, su ba su yadda da ceto ba. Yana daga cikin basic na aqidar su, usul nasu, abin da dole ne sai ka yadda zaka zama cikin su, shika-shikan aqidar su da ciki ba su yadda da ceto ba. In ba ka suke maka sai za su yi maka.
Ceto ba zai amfane su ba. Ashe kenan akwai masu ceton, sai dai akwai wanda ceton ba zai wa amfani ba. Suwa? Kafirai. Da kansu za su ce fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Yau ba mu da mai ceto, ba mu da wani masoyi makusanci. Da haka Qur'ani ya tabbatar da cewa akwai ceto. To sannan yana daga cikin abin da shi Titiuri yake faɗa, ya ce wai shi bai da matsala da duk hadisai in dai suna magana akan darajar annabi. To tambaya shine, hadisan da suke magana akan annabi zai yi ceto, darajar annabi suke faɗa ko rashin darajarsa? To me yasa bai yarda da su ba? Ashe kaga ƙarya yake yi. Ceto da aka faɗa, ƙarin darajar manzo Allah ake daɗa fito da ita ko kuwa tauye darajarsa ake yi? Ƙarin darajarsa ake fitowa da ita, kamar yadda za mu ji akwai ceton ma da ba wanda ya isa ya yi shi sai annabi. Har annabawa ulul azmi minar rusul ba za su iya ba. Annabi Ibrahim ba zai iya ba, Nuhu ba zai iya ba, Musa ba zai iya ba, Isa ba zai iya ba, manzo Allah kadai shi zai iya. To wannan yana nuna darajarsa rashin daraja? Da matsala da hadisi da suke magana kan daraja annabi, kamar ya kaga wannan ya nuna maka ƙarya. Da haka Imam Tahawi ya ce kama ruwiya fil akhbari, kamar yadda aka rawaito cikin hadisai. Lafazin akhbar jam'i ne na khabar. Khabar ana faɗarsa ana nufin hadisi, tare da cewa kalmar khabar, labari, ta fi hadisi faɗin ma'ana. Maganar annabi akan ce da ita khabar, maganar wani annabi ma akan ce da ita khabar, amma hadisi ne ba a cewa sai ga maganar annabi. An gane ko? Shi yasa malaman ulumul hadith ko usulul hadith ko mustalahul hadith sukan ce al khabaru muradifun lil hadith. Kalmar khabar ma'anarta ɗaya ce da kalmar hadisi, sai dai yutlaq alaihi wa ala ghairihi. Akan ce wa hadisi khabar, wani hadisi ma akan ce da shi khabar. To da haka a nan da Imam Tahawi ya ce kama ruwiya fil akhbar, yana nufin fil ahadith, kamar yadda ya zo cikin hadisai cewa annabi zai yi ceto. To shine Sheikh Fauzan ya ce ash-shafa'atu aidan, ceto har ila yau, min masailil aqidatil muhimma, suna daga cikin mas'aloli na aqida masu matuƙar muhimmanci, wanda yana da kyau lallai kowane musulmi ya san da su, kuma ya kudirce su, kuma ya musu kyakkyawan kudiri irin yadda Allah yake, irin yadda manzon Allah yake, dan ka kuɓuta, ka zama mai kubutacciyar zuciya, ka je wa Allah kana da ingantacciyar aqida a ranar da ba wani abu da zai yi amfani a duniya sai lafiyayyar aqida. Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Lafiyayyar aqida kadai ita take kuɓutar da mutum a wajen Allah a gobe kiyama. Ba ƴaƴanka ba, ba yawan aikinka ba, ba dukiyarka ba. Yau aikin ma in babu aqidar Allah ba zai karɓa ba. Yace li'annahu qad dalla fi ithbatiha unasun, domin wasu mutane sun bata a babin ceto. Magana akan ceto, da yawan mutane sun bace, da yawan mutane santsi ya ɗebe su sun zame. Allah ya tsare mu. Yace wa gala fi ithbatiha unasun, wasu kuma sun wuce makaɗi da rawa wajen tabbatar da ceton. Sun yadda za a yi ceton, amma sai suka sake shi sakaka, ƙofa buɗe.